Ashura'a, ba ni labari mana, gaya min yaya azumin Ashura yake. Faƙala Abdullahi dan Abbas sai yake cewa hakam idza ra'aita hilal al-muharram, idan kaga watan al-muharram ya kama, idan watan al-muharram ya kama, fa'adud wasbih yawm at-tasi' sa'iman. Yace daga ran da kaga wata ya kama to ka fara kirge gobe 1 ga wata. Yace ka dinga kirgawa, ka dinga kirgawa sai ka irga kwana 9. Idan ka irga wasbih yawm at-tasi' sa'iman, a rana na 9 sai ka tashi da azuminka. Yanzu kaga wannan ruwaya Abdullahi dan Abbas yana nuna cewa azumin Ashura ana yin sa nawa ga wata? 9. Yace in ka irga daga ran da wata ya kama washe gari 1 ga wata, 2 ga wata, ran da ya kai 9 ga wata, to ran da zai zama yau gobe 9 ga wata to ka tashi da azumi. Shi a fahimtar 9 ga wata ne azumin Ashura. Qultu, Alhakam ya ce ji maganar daban da yadda ya saba jin Ashura 10 ga wata Almuharram, sai ya ce haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sumuhu. Sai tambaya Abdullahi dan Abbas, ya ce ya Abdullahi dan Abbas, wannan 9 ga watan Almuharram haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura? Qala na'am. Abdullahi dan Abbas ya ce ƙwarai da gaske wannan ranar na 9 ga wata haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura. Wannan fikihun shine fikihun Abdullahi dan Abbas. An samu wasu kuma sun bi shi kan wannan fikihun. To amma malamai sun warware wannan rigimar na 9 ga watan Muharram ne kamata a yi Ashura, wadda kuma a zahiri kaga Ashura an sanya ta daga ashara 10. To me kawo kuma ci ta kuma 9 ga wata, kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 9 ga wata yake azumta. A Imam An-Nawawi a cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim juzi na 4 shafin 264 yace wannan magana ta dan Abbas zahirinta ƙarara tana nuna mana cewa a fiƙihunsa, a fatawarsa, a maganar da ya faɗa da hakan ta nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam 9 ga wata yake azumtan Ashura ƙarara. Dan har an tambaye shi, har ma dan ya tabbatar maka 9 ga wata ne, ya ce ran da wata ya kama gobe sai ka ce 1, jibi ka ce 2, har ya ce kana ƙirgawa, ya ce ranan 9 ga wata sai ka tashi da azumi. Bayan wannan ya ce kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ma azumtan Ashura. Kaga magana sai yanzu ba ta buƙatan wani dogo-dogon sharhi, yana nufin da ya 9 ga wata ɗin ne. To amma malamai sai suka ce maganar da ya yi na cewa 9 ga wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura, ya ce tana nan a maganarsa ƙarara ta tabbatar da 9 ne. Kuma amma akwai abin da Balarabe yake da shi. Balarabe na da zama ibil, yana da abin da ake ce ƙishirwar raƙumi. Wannan ƙirge da Balarabe yake yi, ƙishirwar raƙumi. Idan yanzu Balarabe ya kawo dabbobinsa raƙumai bakin gaɓar ruwa, suka sha ruwa na kwana 4, rana na 5 sai ya bar bakin ruwan. Misali nan muƙaddara wajen kiwo ne, Balarabe sai ya kawo raƙumansa suka yi kwana 1, suka yi kwana 2, suka yi kwana 3, ran da aka wayi gari kwana na 4, ka gano sana? In ya bar wajen, in aka ce kwanan ka nawa a bakin ruwa, to idan a cikin lissafin akwai lissafin da zai bayar ya zama lissafin ya tafi daidai, sai ya ƙara kwana 1 a kai. Idan yanzu raƙumai an shayar da raƙumai ruwa ne na kwana 4, Balarabe sai ce na shayar da su kwana 5 ne. An fahimce ni? Idan Balarabe ya shayar da raƙumai kwana 9 ruwa a bakin gaba, kwana nawa kai da tsaya na cewa 9, sai to bari a cika ce lissafin, sai ya ce 10. Kamar abin da muke cewa round up, rounding up, ana da 99.9 sai a ce nawa? 100 ko? Irin wannan ne sai Balarabe ya ce to 10 na shayar da su, alhali amma 9 ya shayar. To sai Larabawa suka ce wannan magana ce dan Abbas ya aiki da ita a nan, da a ce maka ya ce maka 9 ga wata, to shi Balarabe ne, yana magana Laraba ƴan uwansa ne. In ya ce 9 ga wata manzo Allah yake Ashura, kai ka san ai akwai abin da ake cewa lissafin cikewa. In ya ce ma 9 ko sai ka ɗauka 10 ne. Shi yake nufi a nan ɗin. Allah ya sa mun fahimta. A sannan wannan shine abin da kuma Balarabe yake da shi a lissafinsa sosai, yana da shi da yawa cikin lissafensa. Malaman da suke ƙara ganin cewa 9 ga wata ne suna da wata riwaya daban da suka riƙa, tana cikin Sahih Muslim ita ma, hadisi na 1134, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce La'in baqitu ila qabilin, manzala ya ce idan har Allah madaukin sarki ya kai ni shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a, manzala ya ce wallahi sai na azumci 9 ga watan al-Muharram. Wannan riwaya ce tana cikin Sahih Muslim. Manzala ya ce in har Allah ya kai ni shekara mai zuwa, wallahi sai na azumci 9 ga watan al-Muharram. Da wannan riwaya ta dan Abbas, da wannan riwayar da muka karanto yanzu ta wannan daga cikin Sahih Muslim, sai wadda suka ci suke rikan 9 ga wata ne, sai suka ce 9 ga wata ake azumtan Ashura, ba 10 ga wata ba. To amma jumhur sun tafi akan cewa ana azumtan Ashura ne 10 ga wata, ba 9 ga wata ba. Ko da akwai riwaya da za ta nuna maka 9 ga wata, to ba 9 ga watan ba ne, 10 ne. Za mu yi magana akan ta yanzu. Wannan magana cewa 10 ga wata al-Muharram ake azumta shine fahimtar Sa'id bin Musayyab, Al-Hasan al-Basri, Imam Malik ibn Anas, Imam Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayhi, kuma shine zahirin abin da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Misali, duk da rikicin da ake yi ya zo ne a ruwayar Abdullahi dan Abbas, haka ne, wadda aka tambaye shi yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura, sai ce ka lissafa kwana 9, ran 9 ka tashi da azumi. Shine ruwayar ba? Akan waye ake waye rawaito ne ruwayar? Dan Abbas, kuma shi kadai ne yake da wannan ruwayar. To amma idan ka duba yanzu wasu riwayoyin daga kan shi, daga karan kan shi dan Abbas din, za ka gane cewa shi ma da ya ce ma 9 ga wata din ba 9 ga wata yake nufi ba. Misali, akwai ruwaya daga cikin Sahih Bukhari hadisi na 2004, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1130, tana Muslim Imam Ahmad juzi na 1 shafi na 291. An ibn Abbasin, kun ji nan daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma kala, yace qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam madinata. Abdullahi dan Abbas yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, fara'al Yahuda tasumu yawma Ashura'a, mazala sai ya ga Yahudawa suna azumtar ranan Ashura. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahudawa na azumtar ranan Ashura, faqala, manzala sai ce ma hada, kai Yahudawa wannan me kuke yi? Kalu, sai suka ce hadha yawmun salih, suka ce ai wannan yinin na Ashura nagartaccen wuni ne. Hadha yawmun najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim, rana ce da Allah madaukin sarki ya tseratar da banu Isra'ilawa daga abokin gabar su Fir'auna. Fasamahu Musa, anan Musa sai ya azumci wannan ranan. Kala, manzala sai ya ce fa ana a haƙu bi Musa minkum, ai ni na fi ku cancanta da Musa, ni na fi ku kusanci da Musa, na fi ku cancantuwar yin abin da Musa ya yi akan ku kuje kuna yi, ni na fi cancanta ne abin da annan Musa ya yi ba ma ku ba. Fasamahu, manzala ya azumci wannan ranan, wa amara bi siyamihi, manzala kuma ya umarci sahabbai da su yi azumin wannan ranan. Abin da dukkan shurrah na hadisi suka tabbatar, Ashura da Bayahudi ya sani, da manzon Allah ya tambaye su wannan yinin wani ne kuke azumtar sa, abin da dukkan shura suka taba shine 10 ga watan Almuharram shine Bayahudi ya sani a matsayin ranar Ashura. Mun ji ruwayar daga dan Abbas ta zo. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Yahudawa sanin matsayin Annabi Musa da darajar Annabi Musa a wajen Allah da kuma inganci na saƙon da aka tura nan Musa da shi da kuma shari'a Annabi Musa abin da su Yahudawa ma ba sani ba. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu nahnu ahqqu bi Musa minkum, ni fa ana, ni na fi ku cancantuwa da Musa, na fi ku kusanci da Annabi Musa, saboda na fi ku sanin shari'arsa da nawa shari'ar da na shari'ar ta tagaɗe suka fito, saboda duka daga wajen Allah madaukin sarki suke. Malaika Jibril ne ke kawo min wahayi kamar da yake Annabi Musa wahayi. Kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Yadda yake ka Annabi Musa wahayi, haka shi yake kawo min wahayi. Allah da ya turo Annabi Musa shi ya turo ni. Da haka manzo Allah ya ce na fi ku cancantuwa da Annabi Musa akan ku da yanzu ku zo ka canza shari'arsa, kuka bauɗe, kuka daina bin abin nan Musa ya bar muku da karantarwa. Ka ji ruwaya daga Abdullahi dan Abbas? Ruwaya ta biyu, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga dan Abbas, shi ma hadisi na 1134 daga Abdullahi dan Abbas. Ya kule ki cewa hina sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ashura. Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci Ashura wa amara bi siyamihi, yayi ba da umarnin kuma a azumci Ashura. Qalu ya Rasulullah, Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Sabai suka ce, ya manzon Allah, kana azumtan Ashura kuma ka ba da umarni mu ma mu azumci Ashura? Manzon Allah, wannan yinin fa wani ne wadda Yahudawa da Nasara suke girmama shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce, fa idza kana al-amul muqbil, manzon Allah sai ya ce, to yanzu dai bana mun azumci Ashura, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta zo, insha Allah, in Allah ya yarda, sumnal yawm tasi', manzon Allah ce za mu azumci ranar 9 ga wata. Kaga kenan ran da manzon Allah ya ce zai azumci 9 ga wata, ana azumtar ranar 10 ga wata ne. Dan a ranar Ashura ne aka ce, ya manzon Allah, kana azumtan wannan yinin kuma alhali yini da Yahudawa da Nasara suke girmama shi? Manzala sai ce, Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan azumci 9 ga watan sa. Idan har 9 ga watan yake azumta, ai ba zai ce shekara mai zuwa zan azumci 9 ba, ai magana ta zama gwaranci ai. Da haka 10 ga wata manzala yake azumta, shi yasa ya ce shekara mai zuwa zan azumci 9 ga wata. Qala falam ya'ti al-am al-muqbil, Abdullahi dan Abbas yake cewa shekara mai zuwa bata zagayo ba hatta tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kaga wanda yake nuna maka kenan Ashura 10 ga wata ake daga ruwayar shi Abdullahi dan Abbas. Shi yasa Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi suke cewa yustahabbu, an so, mustahabbi ne ka azumci ranan 9 ga wata, tunda manzon Allah ya ce in har Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan azumci 9 ga wata, kuma sai Allah bai kai da ya baka umarni. Mustahabbi ne ka azumci 9 ga wata da kuma 10 ga wata a haɗe, dan yau yana yin 10 ne, an gane? Sai ya ce in ya je shekara, in ya kai Allah kai shekara mai zuwa zai azumci 9 ga wata kenan tare da 10. Allah ya sa mun gane. Da haka mustahabbi ne kai 9 da 10 a jere. A sannan shi azumtan karan kanshi wannan 9 da 10